أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل خير كتابه لغير مرسل، صلوات الله وسلامه على هذا الرسول، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan marece na ranar Talata, 13 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 4, 2023, inda Allah ta'ala ya sake mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kware da ke nan Sokoto, daidai wannan lokaci bayan sallar tarawih, domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta hanyar hikaya kamar yadda aka saba. Yau za mu tashi Suratul Hijr. Wannan Suratul Hijr, bayan mun yi da karatun Suratul Ra'adi, domin sura guda ita ce Suratul Ibrahim. Yau za mu shiga Suratul Hijr. Wannan Suratul Hijr, Makka an ka sabkashe ta. Idan aka ce an saukar da sura a Makka, ma'ana ayoyinta Makka an ka sabkashe su tun gabanin a fara yaƙi da jihadi. Mabi yawa dukkanin ayoyin da za mu ji an sabkar a Makka suna magana ne akan tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, sanin Allah, manzanni, Ƙur'ani da sauransu, ƙiyama, abubuwan da suka shahi ilahiyat, nabawiyat, sam'iyat, abin su shahi Allah, annabawa da abubuwa na gaibu wannan za a fuskanta. Don haka wannan sura, idan aka ce madaniya, to wannan bayan an yi hijira an je Madina aka saukashe ta. Ana samun cikin sura guda A samu ayoyin da ke magana, a samu na Madina, a samu na Makka, da dai sauran bayanan malamai akan wannan. Suran nan ta fara magana akan aƙidodi na addinin Musulunci, akan wahadaniyatullah, abin da ke kaɗaita Allah. Sun zo akan annabawa, akwai magana akan tashin alƙiyama, akwai magana akan sakamako, akwai magana akan waɗanda suke ƙaryata manzanni da aka yi musu a zamunna da lokuta daban-daban waɗanda suka wuce. Akwai tsoratarwa ƙwarar gaske a cikin wannan sura, kuma za ta yi mana magana akan yadda annabawan Allah da yawansu suka yi da'awa. Za ta yi mana magana sura ne a cikinta, ga ya ba ta da yawa sosai, amma ta tara abubuwa da yawa, musamman abubuwan da za mu ji akan wato al'ajaibul kaukabi, ban mamakai na tauraru, wannan tauraru da muke kallo na sama. Allah ta'ala zai mana magana akan taurari da sauransu, kuma zai mana magana akan wato ainihin mashiga, wato masaukai na buruj-buruj na taurari. Za mu ci makisa Annabi Adam alaihi salam da Iblis, sanda aka ce yawa Annabi Adam sujuda ya kiya. To za mu ji wannan kissar a cikin wannan sura, sai mu je yadda an kai halicci Annabi Adam, kuma mu je yadda aka ce Iblis ya masa sujuda ya kiya, da abubuwan da suka kai ga Iblis ga samun kansa cikin wannan bala'i da musiba da sauransu. Sannan kuma za mu ji irin magana Annabi Nuhu, Annabi Shu'aibu, Annabi Salih, da azabar da an kawa jama'arsu. A wannan suratul Hijr za mu ji yadda Allah ta'ala yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato wasu baiwawaki daban-daban waɗanda baiwa ce ta daga Allah, da yadda Allah ke son ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wato baƙin ciki. Za mu ji magana akan wato ainihin sab'ul masani. Me ake ce ma sab'ul masani? Shin Fatiha ce ake ce ma sab'ul masani, ko menene dai as-sab'ul masani? Za mu je mu yi bayani insha Allah shafin kafin akan abin da ake ce ma sab'ul masani. Sannan kuma za mu ji magana akan bakin Annabi Ibrahim alaihi salam, bakin nan da sun ka zo gidan Annabi Ibrahim, da yadda lamari ya kasance. A cikin wannan sura za mu je yadda aka yi kena da Annabi Ludu da mata ta yi, da kuma yadda Allah ta'ala ya halaka mutanen Annabi Ludu, har matan mata Annabi Ludu, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka ta. Sannan duk bayan wannan za mu ji magana akan su Ashabul Hijr, waɗanda an ka sanya mu sunan suratul Hijr. Za mu ji yadda Allah ya ba su ƙarhi, yadda suka zuwa su sassaƙa duci, su yi gida cikin duci su zauna. Baiwa Allah kenan, sadda babu waɗanga kayayyakin na'urori na abin nan, amma su sassaƙa duci su zauna cikin duci. To za mu je da ƙissar su da yadda lamarin su ya kasance. Daga ƙarshe za mu ji Allah ta'ala yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna kafainakal mustahzi'in, waɗanda masu maka izgiliya Annabi sallallahu alaihi wasallama, to na ishe ka game da su. Za mu je yadda Allah subhanahu wataala ya isha Annabi mu sallallahu alaihi wasallama gare su. Amma ƙarshen surat Allah sai ruhi mara ya cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Da shi Allah ya ruhi mana wannan suratul Hijr, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Ubangijinka har yaqin ya zo. Menene yaqin? Mai magana akan ilmul yaqin, ainul yaqin ko? To haka mutu kenan wa sai ka ji ranar alƙiyama kaga ainul yaqin. To wannan an fara da ta da tauhidi da kaɗaita Allah da komi, an ƙare ta da tauhidi.
Shine Allah ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi yasa abin da yake nufi da wannan. Tilka ayatul kitabi, waɗancananka wa ma'ana waɗanga su ne ayoyin alƙur'ani. Idan aka ba tilka ma'anar hazihi, waɗannan ayoyin alƙur'ani da muke karantawa, shi na mana ce ilaban nan bai ma'anan min kenan. Waɗannan ayoyin alƙur'ani ne waɗanda a cikin wannan sura, wa ƙur'anin mubinin, ƙur'ani ne mai bayyanar da gaskiya daga ƙarya. Sai wannan wato ainihin adafi ne da ziyadatu sifa, don can an ce ayatul qur'an, ayatul kitabi wa qur'anin, to na an bayyanar da akce mubinin, mai bayyanar da gaskiya da ƙarya, mai bayyanar da bata da gaskiya. A rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Wato da yawa ita rubba tana tawa littaksiri, tana tawa rubba tana tawa littaqlili, a yawaita abu ko kuma takaita shi. Rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Da yawa kafirai za su guri da sun kasance wato ainihin musulmai. Wato shi na ci takanzu takasir, fa innahu yaksiru minhum tamanni dhalik. Gurin haka sai yi musu yawa, wurare da yawa za su gurace kai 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 inda dai sun zama musulmi. Kuma ta kazo littaqlil, wurare kaɗan ne saboda bala'in azabar da musibar da yawa har ba su samu damar waɗannan ba, domin tashin ahwal, tashin hankali tana shin shine zai kawo motsar da tashin hankali, zai rikitar da su da sauransu, har ya zan fala yafi'una hatta yatamanna zalik, ba su ma iri faɗaka har ma su gurin mutuwa in ba ɗan lokaci kaɗan ba. Shi na saboda bala'in da za su shiga da musibar da za su shiga. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce ma annabi sallama zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhimul amal, ka basu kawai su ci gaba da cin abincin da su ji daɗi, inda da matsalar duniya ce, gurace gurace ne wato suka shagartar da su. Saboda haka wato dibin rayuwa da za su kai tsawon kaza, amma Allah ce da sannu dai za su san wato ainihin ƙarshen aƙiba al'amarinsu, yadda za ya kasance musu da yadda bala'i da musiba wato ainihin zai zo musu. A wannan sura malamai su yi ta maganganu akan yadda ya kamata al'ummar musulmi mu ƙara ba da kulawanmu da ayoyin da su daga ta fara mana da su guda biyu ko uku. Saboda mi? Saboda a Alƙur'ani ya yawata da faɗakarwa akan irin waɗannan abubuwa. Wannan cewa da Allah ta'ala ya yi rubbama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Waɗansu malamai abin da suka ce, a ranar alƙiyama sadda za a kama ceto musulmi masu imani ana kai aljanna, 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 akwai ruwaya da za a ce ana ta cewa an ceto wannan, an ceto wannan, a sai ce duk musulmi su yi to su yi aljanna. Kaga an yi ta gaba ɗaya kenan, duk musulmi ya yi to ya yi aljanna. To rubbama ya wadda ladina kafaru law kanu musulmi ne kenan. An gane ko? To saboda ran nan kaga an kai kenan, an ce duk shi to a ta aljanna, to banda wanda ba musulmi ba kenan. Ashe babban abin da ake gudu shine sa annabin Allah ya ce ma iyalinsa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ashe duk wanda ya mutu yana musulmi, to shi kenan shi yayi nasara. Sannan kuma ai a wata aya a suratul an'am abin da zo da irin wannan ma'ana, walau tara idh wuqifu alan nari, lokacin da ka gani ya annabi sallallahu alaihi wasallama sanda za a tsere kafiran nan akan wuta su ga bala'in wuta, faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. A suratul an'am za su yi wayo su Allah da sun sani, wato ainihin ya kaice su da za a mai da su duniya, su ce wallahi ba za mu karyata da ayoyin ubangijin mu da mun zama cikin muminai. Wannan ai ba zai musu amfani ba ko? Idan muka diba a mi Allah ta'ala ya ce a suratul an'am din, hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baktatan, Sai alkiyama ta zo musu baktatan, an kawai ga ya mutum ya mutu ko an yi tashi alƙali ya hazarta alama fardatna fiha, kai cin mu ga abin da mun kai sake ciki, saboda suna ganin duk wanda alkiyama ta zo ma haka, to ya riga ya shiga cikin bala'i da musiba. Amma idan muka koma a Suratul Furqan, wa yawma ya'addu zalimu alami ala yadayhi, lokacin da azzalumi zai ci hannu ya ce kai, ya sa hannu ne baka ci kai, da kaga mutum haka na an shiga bala'i kenan, ba mafita kenan, ce kai, kinaya ta akan shiga ta cikin bala'i da na sani. Fa yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, kai tona da na riƙi sabilan tare da wannan manzo. To malamai suka ce duk ayoyin nan, kullu hadhihi al-aya raji'a ila shay'in wahid, kullu hadhihi al-ayat, duk ayoyin suna koma ma matsayi guda. Minana innal kafira idha hatubira, kahiri lokacin da duk mutuwa ta taho mai, wa ayana al-haqiqata, yaga abin da a haƙiƙani, tamanna annahu kana musliman, zai guraci yoda a ce shi musulmi na. Saboda haka wani za ya ce in ya gauta an ka tsaya da musulmi na, wannan zai ce kaza. To duk dai kowa da za a hishe su, da za a baishe su. To wannan na cikin abin da malamai suka ce ya kamata a san ba wuri guda Alƙur'ani ya zo da za su yi irin wannan ba. To wannan da na sanin ta ranar alƙiyama wadda ba ta amfani, wanda za su wuraci wannan cikin ayan nan mun samu wani abu. Duk mumini da wanda a musulmi ya gode ma Allah, domin ranar kiyama kenan da an ga ce kai duk musulmi ba su yi to su wuce, to musulmi ya tsira. Amma idan muka dawo cewa da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun, malamai sun ce ayan nan an shahida da ayatul jihadi, saboda Makka an ka saukar da ayan ga. To in Allah ya ce ya umarni Annabi sallallahu alaihi cewa zarhum, kamar su kawai su ci abin da za su ci, su ji daɗin su, amma da sannu za su sani hakikanin abin da zai komawa gare su na azaba da walakanci. Nan akwai tsoratarwa ƙwarai. Hausawa muna da karin magana, in mutum ya zo ya abin da bai dace ba, sai a ce kai kai kaza ko cike da ta ka koma. Shin don Allah ta yi ka koma? Ƙa'ida in ka ce ta yi ka koma, ai umarni na an ka ba su ko? Eh, ta yi ka koma. In ɗan ƙararramin yaro na kace mata yi ka koma, in wani abu na ya ce ba za a zai kuma ɗauka kwano na ya ce shi ba, ya ce shi ya ce ta yi in koma. Amma in babba ya abu ka ce kai kai kaza, to shi kina ta yi ka koma, ya sa abin da aka ni a ce kenan ko. To wannan Allah ce. To saboda haka a wata aya me Allah ta'ala ya ce a Suratu Ibrahim? Mun karanta, qul tamatta'u fa inna masirakum ila, ga ya musu ku je ku ji daɗi. Ba jin daɗin suka yi musu sharhole su, to ku je ku ji daɗin. Eh, duk abin da ake so ka je ka yi. To shi gina an ce ma duk abin da ake so ka je ka yi, ana nan an baka dama su je su ji daɗi, makomarsu wuta. Cewa qul tamatta'u fa inna masirakum ila nar yayi daidai da zarhun yakulu wa yatamatta'u wa lahum al'amal fa sawfa ya'lamun. Sai ka je kai, amma wallahi daga baya zaka san sakamakon abin da kai. Wal mursalati wa ni Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Ku je ku ci, ku ci daɗi, amma ɗan kaɗan, domin ku mujrimai kuke, masu laifi kuke. Shi kuma mai laifi ya tabbatar da za a yi mai. Amma idan muka koma a Suratul Zumar, qul tamatta bi kufrika, ka je ka ji daɗi da kafircin ka, innaka min ashabin nar. Me ya amfanin mutum na da dukiya ya ji daɗi, amma duk jin daɗin duniya in ya zama ƙarshe na wuta, me ya amfanin shi? To Allah ya ce qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. To duk jin daɗin da ɗan adam zai yi na duniya ɗan cino na shekara duk nawa zai yi duniya? 30 ko 50 ko 100. Amma a kabari ma yanzu, ko da zamanin ɗan buɗe mutum ya rasu shekara ta 200 da wani abu cikin kabari. Da zamanin Annabi sallallahu alaihi zuwa yanzu hijira 1400 da abu, wanda ya mutu sannan yana cikin kabari shekara 1400 da abu. Zamanin Annabi Ibrahim ma, zamanin Annabi waye waye har zuwa Annabi Adam. To shi kaga duk ɗan jin daɗin da mutum zai yi duniya, to jin daɗin na ɗan kaɗan nan. Idan muka duk koma a Suratul Zukhruf, Ai Allah ya yi irin wannan magana inda te fazarhum yahulu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Yace ka bar su kawai su je su duk abin za su kutsa, su je su yi wasannin duk da za su je su yahulu wa yal'abu har ran da za su haɗu da yinin nan da an kai musu alƙawari na tashin alƙiyama. To har yanzu ne kaga sanda duk an ga ce mutum ya je ya abin da ya ga dama, amma ranar alƙiyama zai gani ashe akwai tashi hankali kenan. Sannan kuma kaga ai wani wuri a suratul Tur ne Allah ya sake cewa fazarhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun. To kaga mutum na cewa a dama ta an ka bashi, ashe ba dama ta an ka bashi ba. To da yawa irin waɗannan abubuwa sun taho, amma akwai waɗanda ba su gane abin da aka nuhi ba. Wata rana na ji wani mutum da kunne na yana cewa babu ayar da ta ce a so annabi, babu ayar da ta ce a so annabi. Wala wasu suna rena manzon Allah gaba ɗaya, ba su san wanda an manzon Allah ba, saboda malaman da na karanta shi su ba su da tarbiyya, a koya musu tarbiyyar sanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Eh, malaman da na koyashe su ba su koya musu tarbiyyar sanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma shedan yayi musu dabebiya ya ɓadda su, ba san waye manzon Allah ba, ba san girman manzon Allah ba. Shi manzon Allah koyon sanin girma ne ake yi. Qur'ani ake dibawa a ga yadda ya karantar da manzon Allah. Eh, ana karanta da sai a ga yadda manzon Allah shi kansa ya faɗi kanshi. In Qur'ani ya magana a san waye annabi. Eh, saboda haka idan za a yi magana da magana da ta shafi annabi sallallahu alaihi wasallam, za a yi mata ladabi. Idan aka duba za a ga Allah yana cewa la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum. Ashe yadda ma zaka kiraye manzo Allah na bambanci da kiran wani, yadda zaka kira wani dan uwanka. Ashe ana nuna mana bambanci. Sannan kuma la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ashe annabi ba irin kowa ba ne, ba daga sautin birbishin sautin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba da irin girman da Allah ta'ala bai ba annabi ba, yana nuna ma kowa matsayin annabi. Har ma Allah na cewa man yudi'ir rasul faqad ata Allah. To nan kana cewa shirka an kai nan, kana wanda yawa manzo Allah da'a, Allah yawa da'a da nasin man yudi'ir rasul faqad ata Allah. Shi ne na ji wani takwali yana maganganu akan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da taimakon Tijjani, ba su da taimakon wane, ya ce ko manzo Allah ba su da taimako ne. Muka muna neman taimakon manzon Allah. Eh, muna neman taimakon manzon Allah kuma mun same shi. Kwasan Allah sanadiyar manzon Allah ya san Allah. Kwasan Allah ba ta hanyar manzon Allah ba bai san Allah ba, la kahiri na. Duk wanda ya ce ya san Allah ba ta hanyar manzon Allah ba kafiri ne, ba musulmi ba ne. Ba a musulunci sai an san manzon Allah. Ko yau an kayi mutum ba duniyar nan ba, in ya mutu cikin kabari za a tambaye sa waye manzon Allah. Manzon Allah za a ce ba neman taimakon manzon Allah. Mun karanta dan shekaran jiya ko tashi alkiyama in ya zo nafsi nafsi, inda wa za a je, inda wa za a je? To shi waɗanda ke cewa bai neman taimakon manzon Allah, Allah zai fidda shi ranar alkiyama da yarda Allah akan waɗannan da manzon Allah zai ceta. Bai neman taimako, mu muna neman taimakon manzon Allah musamman a ranar. An gane ko? Sannan kuma da nassin Alqur'ani, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Wannan aya na nuna neman taimakon manzon Allah da tawassuli da manzon Allah. Wannan aya ba malamin da ya ce an soke ta, malaman tafsiri sai su kakaba shi. Alhafiz Zahabi a Siyaru A'lamin Nubala ina shi ya kama kawun da ya zo jan Annabi sallama da matsala. Daga cikin abin da manzo Allah ya ce mai, ya ce ya Muhammadu, inni atawassalu bika ila Allah, ina tawassuli da kai zuwa ga Allah. Neman menene tawassuli? Ba neman taimako ba ne? Kuma wannan Zahabi ya inganta shi a Siyar A'lamin Nubala, kuma malaman hadisi sun tabbatar da wannan hadisi. Sannan kuma bayan wannan, wato ayoyin Qur'ani da na nuna girman manzon Allah, abin har ya kai, amma saboda ba su san annabi ba sai an koya musu annabi. Da kuma Allah malamai muna kira a ci gaba da sanar da mutane annabi, Wala Allah waɗanda sun kaɓa su ɗaliban su da mabiyansu su gane annabi ko da su su gane ba. Ka san waɗansu Allah ce a anzartahum am lam tunzirhum, wani baya ganewa. Duk wani bai san girman annabi ba baya sani. Yanzu ayar da ta ce kul in kana aba'ukum har ƙarshe, har ƙarshe me Allah ce? Fatarabbasu ko? To shi kenan, wannan aya da Allah yake magana cewa iyayenku da kaza naku da kaza naku, duk Allah kawo dukiya da 'ya'ya da komi, ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli, suka fi soyuwa gare ku bisa ga Allah da manzon Allah, to ku jira abin da zai faru ranar alkiyama. To ba ta nuna sanin, ba tana umarni ne akan kenan a so annabi ba, ba tana umarni ne akan a so annabi fiye da kowa ba da komai. Ko manzon Allah ba ya faɗa ba cewa ba mai imani sai ya bi so ne bisa uwarsa da babansa da iyalinsa gaba ɗaya? To shi Alƙur'ani da kansa yake koya mana annabi. Alƙur'ani ai muna ganin Allah ta'ala na cewa wa wajadaka dalan. To shi kenan sai ka ce an samu annabi dalan. A wata aya me an ka ce? Ma dalla sahibukum. To dan an ce wajadaka dalan, sai an ce ma dalla sahibukum. Shi ne sa malam mai Ashifa ya yi cikakken sannan abin da ban mamaki, wannan malamin mai waɗannan ɗumumuwan yana gogora ƙwarin gaske da ɗumumuwa da maganganun Ibn Taymiyyah. Amma Ibn Taymiyyah ya ce ko kaɗan kan kai ka faɗi kalmar da ka nuna naƙasa manzon Allah ko rashin girman manzon Allah, ka kafirta. A littafin sa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, shi yayi shi, Ibn Taymiyyah yayi shi, ko kaɗan kan naƙasa manzon Allah ka kafirta. Sannan mu sani isgilanci da manzon Allah kafirci ne. Ka faɗi kalmar da ka nuna annabi ba kowa ba ne, kafirci ne. Abin da ce wani kasa na ce ko annabi ko miye shi, subhanallah. Annabi akko mi Allah ya ce? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ayar ga ta nuna duk mai isgili da manzon Allah kafiri ne. Duk mai faɗin kalmar da ka nuna walakanta annabi ko isgilanci da annabi ko nuna annabi ko ɗan gidan waye, kowa uwa ta da uba ne kafiri ne. Kowa an mallami ne, kowa an magoya baya ne kafiri ne. Duk mai faɗin kalmar da ka nuna walakanta annabi ko isgilin annabi kai ya kafirta. Da zancen Allah, kul, manzo Allah ka gaya musu, abillahi wa ayatihi wa rusuli, yanzu Allah ne ko manzon Allah ne ko ayoyinsa ne, kuntum tastahzi'un, ko saka suka ce kuna izgili da su, da sunan manzon Allah za ku izgili da manzon Allah, za ku faɗin kalma mai muna mai izgilanci ga annabi, mai nuna annabi ba kowa ba. La ta'taziru, kar ma ku zo da wani uzurin wai don kaza ne ce kaza, don qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta ko bayan imanin ku. Muna maimaita, tun mai kalaman da ka nuna izgilanci da walakanta manzon Allah ya kafirta, ko dan gidan wane, kowa a uwa ta da uba ne, ko haye shi. Allah ya kare mu. Mu ci gaba. Don haka mu bari mu je da suka ce ma manzon Allah, wa qalu ya ayyuhal ladzina nuzzila alaihi dhikr ko?
وما أهلكنا من قرية.
Eh.
وما أهلكنا من قرية
Allah ta'ala ce wa ma ahlakna min qarya, ba mu halaka wata alƙarya ba, ma'ana mutanen alƙaryan nan ba mu halaka su ba, illa walaha kitabun ma'lum, ƙwace littafi wanda wato ainihin an mahdudul, wato shine ajalin da an ka keɓe musu na halaka su. Duk waɗanda kun ga wan halaka, akwai time ɗin da mun ka bai time kaza za a halaka su, ba haka ɗaya ne an ka zo an ka halaka su ba. Sannan ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Min umma, ba wata al'umma kowace ce tasbiqu, ba wata al'umma wanda za ta riga ya ajalinta. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ba wanda za ce a ya mutu kayan rana ta yi, bala'i ya to mai kayan ranar da Allah ya ce, babu shi. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ba wata al'umma da za ta riga ya ajalinta. Sannan babu abin da ka samun ka sadda an haƙa ya same ka bai yi ba. Kuma yasta'khirun, kuma babu abin da ke jinkirta ka sadda an ka ce abu kaza zai same ka, abin nan yi jinkiri. A'a, Ba zai yi ba. Don haka duk waɗanda ka wa manzon Allah izgili da cin zarafin manzon Allah su jira. Fatarabbasu Allah ce ko? To su jira, za su ga bala'in Allah ko ba su ga dai duniya ba. Ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikr.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون، لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikr. Wa qalu, abin da suka ce kuma, kar ku yi mamaki irin wannan mutum mai cin zarafin manzon Allah, mai cewa annabi ba, masu ɗauka annabi ba kowa ba, mabiya irin waɗannan kalmomi ne da an ka gado daga kafirai. Wa qalu, suka ce, ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikr, ya wannan da an ka sauka ma alqur'ani, innaka lamajnun, haƙiƙa mahaukaci kake. Allah na da hankuri, manzo Allah na an ka ce ma mahaukaci, amma Allah ya ƙyale. Amma yanzu ina waɗannan ce mai haka nan, an da muke su sun mutu, bala'in da a can suna sha daban. To nan malamai suka ce a'a, sun ce ya ayyuhal ladina nuzila alaihi dhikru, to tun ana walwala ta sun kai kenan, ya kai wanda an ka saukan ma wannan alqur'ani, innaka lamajnun, haƙiƙa mahaukaci kake. Sun ce an saukan ma, kuma sun ce mahaukaci, to kuma mahaukaci ya saukan ma qur'ani. Saboda haka ya ayyuhal ladina nuzila alaihi dhikr. To a wata aya mi mutanen annabi, mi mutanen wannan suka ce Annabi Musa, mi mutanen Fir'auna suka ce, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, a suratul shu'ara. To Allah ba su yi kama da waɗanda na zamanin annabi Muhammadu ba, manzon nan da an ka aiko muku lamajnunun, mahaukaci, kuma kun ce an ka aiko. Dama haka Allah yake, in mutum bai barkata ya tayi magana sai ya faɗi gaskiya cikin magana ta sai akan bai. Sun ce wannan da an ka aiko muku, to kina sun yadda an aiko shi mahaukaci ne. Mutanen Annabi Shu'aibu a suratu Hud ya maka karanta, innaka la antal halimur rashid, shi kan ko? To yanzu a wata aya, nun wal qalami ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. A wata aya, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. To shi kaga ayoyin da suke cewa annabi mahaukaci ne, Allah ya mai san musu martani ya raddi, suna da yawa. Saboda me? Mahaukaci bai tawa da alqur'ani, mahaukaci zai bai zuwa da alqur'ani. Amma da suka faɗi wannan magana, wasu ba sa son su hito ƙiri-ƙiri su nuna sun ƙi cin biya annabi, sai suka ce lau ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqina. Wai mai hana ka to mana da mala'iku waɗanda za su towa su haɗi su ce ga ka kaina an ka aiko mu gane su, mala'iku sun taho tare da kai su ce kaina Allah aiko inda gaskiya kai. To wannan baban mamaki ba ne. Sun yi ta sun su haɗarin aiko mala'iku da sun taho baka bai, wallahi ƙarya ka ta ƙare. To amma dama akwai waɗanda aka san daga baya su musulunta. A waton kamar Fir'auna da Musa, falawla ulqiya alaihi aswiratun min dhahabin aw ja'a ma'ahu al mala'ikatu muqtarinin. Abin da ke faruwa, waton sun taɓa neman gidan manzon Allah don mi ba a mai sai na zinari ba da azurwa, har in an ce manzo ne daga Allah.
To wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina al-mala'ika. Me yasa ba a saukar da mala'iku gare mu ba? A wata aya ko a Suratul Furqan, rabba aw nara rabbana, su ce kai wai missa ma baka gwada mana Allah? Idanunsu su ga Allah, ji takwallai. Shi da na ga wani takwalli shi kana haɗa muku jahili wawa. Yana nuna musu in akwai Allah ina yake. To ai ajaibur rabbi wa mamma kana ka nuna Ubangiji wa. Su ma haka suka ce to aw nara, shi ma ku gwada mana Ubangijin. To dibi kanka, waye ka, ji sama waye ta. Ka dai san ko hula ba ta yin kanta da wanda ya ta, sama ba ta yin kanta, ƙasa ba ta yin kanta, ruwa ba su yin kansu. In babu wanda ya yi ka, don mi kana ƙarami ka girma? Ba kanka abin da ka ci ka sha, ko baka ci ba ka ƙoshi mana. Kai control ɗin kanka mana. Ashe akwai wanda ke control ɗinka yadda ya so haka ka so ka girma, ka zan ɗan ƙarami, ka yi kaza, ka yi kwana kaza, yadda ya so kai. Ko kana so abu in bai so ba, ba kai. Sannan ajaibur rabbi aka dibi. Ai hadisi mai ƙazamta, shi yi tsari, ya yi kashi, ya saba ma Allah, ya yi haramun. Waɗannan idanun da ka wanga kallon haramun, wanga jikin da ka ɓanna, ka ganin Ubangiji nan duniya. A ranar alƙiyama ne, bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, an yaye musu zunubansu, an yi komi, sun zama tsarkakakku, sun zama ni'imtattu, komi nasu ya zama ɗiɗɗiɗɗib lahiya lau. To ran nan kan za su ga Ubangiji. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira. Ranan nan kan, ranar kaga tsatsatsar aiki. Annabi Musa alaihi salamu da yake sannan cikin duniya yake, bai roƙe ga Ubangiji ba, amma me Allah ya ce mai? Ba ka gani na, amma ya ce mai walakin unzur ilal jabali, amma ga duci can. Ashe ana dibin malakutur rahmani, halitta Allah aka dubi sai a gane Allah. Ya ce amma ga duci can, ka je can inda ducin can. Ko ba haka ba? Me a gaba? Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Don Allah, dutsen nan da ya ji magana Allah, wa kallama Allah Musa taklima, duci na hawa ɗan adam ba. Duci na duk ƙarhi dai, wallahi redewa yayi. Redewa ya koma dakkan, ya koma kwalli. Ya koma kwalli. To ko yanzu jora kwalli yake da haske. Dutse sai rede ya koma kwalli. To don Allah, shi annabin Allah da annan da dutse ya koma kwalli ya rede, inda ba annabi na ba, ai wallahi ina ganin in ya ishe ishe ya yi mi za a cewa ya wace ko, wato da ko nama ne ba a gani kenan. In dai dutse ya rede ya zama kwalli, to shi inda ba annabin Allah na ba, da ba ka san wanda zai komawa ba. To irin waɗannan ayoyi ana ta faɗa mu, ana ta gaya mana don mu san girman Allah, su kuma kafirai su musulunta, su dawo su gane abin da aka nemi. A wata aya a Suratul Awwal, qalu laula unzila alaihi malakun walau anzalna malakan laqudiya al-amr. Sun nemi misa ba a kawo mala'iki ba. Allah ce wallahi da na saukar da mala'iki da komi ta ƙare, laqudiya al-amr. Da kaga mala'iki mutuwa za ka, wallahi ba kwana duniya. Sahabban manzo Allah ɗaya sun haga mala'iku sun haka kwana lahiya. Su ɗaya na wallahi na ga mala'iku Allah sun haka. Amma kai wallahi tun mai cewa Allah ya gwada ma a kawo mai mala'iki, ce mai Allah shi gwada ma mala'iki cikin daren ka gani. Wallahi da ya gani Azra'ilu na bai kwana duniya. Da ya gani ko ga mala'iki bai kwana duniya, Azra'ilu na. Amma sahabban manzon Allah ɗaya na gane su kwata kwata, ga su ga su. Har su zo gaban manzon Allah su tambaye shi menene al-iman, al-islam, al-islam, sai sun koma annabi ce ai Jibrilu ne atakum li yu'allimakum dinakum. Duk sun ga dai. Kuma an sauka su Badar da Uhud, duk sun ga mala'iku Allah. Duk sun gane su. To saboda haka sai Allah ya ce wa ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Ba mu saukar da mala'iku sai da gaskiya. Wa ma kanu idzan munzarina, zarayin nan ko wallahi ba su jiran kowa. Da sun sauko to wallahi da azaba za sun ka sauko. Da mala'iki duk ya sauka, wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Wallahi da zaran mala'iku da sauko, to wallahi shikenan, ulil amr ta ƙare. Me aka ce wata aya? Wace sura ce? Suratul Furqan.
Abin da Allah ta'ala ce, yawma yarawna al-mala'ikata la bushra yawma izin lil mujrimin. To haka ranar da za su ga mala'iku, to ranar la bushra, babu farin ciki wallah, babu wani albishi wallah, ran nan kan bala'i ya taho. Kaga mutuwa ta taho kenan. Saboda haka walau anzalna malakan laqudiya al-amru summa la yunzarun. Da haka da mun saukar da mala'iku, to da shi kenan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi? To wannan Qur'anin ba suna cewa annabi misa ba a aiko mai manzo ba, misa mala'iku ba so tare da shi ba? Sun ce ya kai wanda an ka aiko ma wannan alqur'ani, innaka lamajnunun. To ga wata mu'jiza alqur'ani, mahaukaci bai tuwa da shi. Inna nahanu, inna mu, tabbas mu, nahanu mu ɗin nan ne, nazzalna zikira, muka saukar da azzikiru ɗin ga da suka ce ya ayyuhal ladhi nuzzila alayhi zikiru. To azzikiru ɗin Allah ce mu muka saukar sai. Wa inna, an ka kuma da ta'kidi, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne za mu kare shi. Ko kun so, ko kun ƙi, ko kun yadda, ko ba ku yadda ba, Qur'ani ba yadda za ku yi da shi wallahi. Ya riga ya sauka wallahi, bai bacewa. Ya riga ya sauka wallahi, kullum akwai shi ila yawmil qiyama. Saboda haka wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, a suratu Fussilat. Ba ta gaba da baya, ba yanda banna za ta zo ma Alqur'ani mai girma sam. Saboda hakan ga cewa wato wa inna lahu lahafizun, malamai suka ce to ila yawmil qiyama ya ishe mu darasi. Yau shekara dubu da ɗaruruwa Qur'ani da gama sauka, amma an kasa canza komai na Qur'ani. Kuma wallahi alƙawarin Allah na duk abin da an ka canza sai balli ya tashi. Yau wani kamfani shi to shi buga Qur'ani, ya tayi wajen wata sura ya yi kurin wasali ƙwara guda cikin Qur'ani, kurin wasali guda. Wallahi ran da Qur'anin nan ya kito ana gama buga shi sai duniya ta san yayi kure. Ana gama buga shi wallahi sai duniya ta san yayi kure. Ana gama buga shi. Wani irin abu, duk abin da sun kai Qur'ani babu abin da bai bayyana ba. Kuma ga Qur'anin gana tun da sannan har yanzu. Kuma wajen kiyaye shi, wajen tsare Qur'anin ga kasan ikon Allah, sai Allah ya kawo asbabu. Na farko dai Qur'anin nan an sauka sai an sanya mai ta'ajizi. Duk duniya babu mai iya tawa da aya ko guda iri ne. Su da ka musu ne to an ka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi. Ku zo ko da sura guda iri ne. Wace sura take karamci cikin Qur'ani? Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna sha'naka wal. Ku zo ko da sura guda. Sannan in kun ka tsaya kun ka taru kun ka kawo sura guda tashi, wa da'u shuhada'akum min dunillahi. Duk wasu da ku tara kowa ta kwanya duba ku ga kun yi daidai in kuntum sadiqin. A wata aya, wani wuri ma cewa an ka su kawo bi ko aya guda, amma sun haka sa. To fa in lam taf'alu, in ba ku yi ba, walan taf'alu, har abada ba ku iyawa. Wallahi da ran nan har yau an kasa wanda zai kawo aya guda ta Qur'ani. Saboda shi Alqur'ani sai abin da aka gare akwai ta. Sannan aya kowace ka karanta, yi wa mallan ka diba ka gani. Ko ka karanta Qur'ani aya guda, misali na, in an ka to an ka ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To a ce malamai a zo ana son ayi tafsirin ayan nan, kowane irin lamarin larabci na duniya da a cika sai ya shigo. Sai an ce inna, a ce nan ana cin ta'akidi, Malaman arabiya sun shigo ciki. Sannan nahanu, don me an ka fara da inna? Don me sannan kuma nahanu ta koma dawowa? Shin shi Allah ai shi ya saukar da Qur'ani, amma dan me ya ce nahanu? Shin shi tun da Qur'ani nashi na ya sauko, ko mala'ikun da ya aiko na kaza kaza kaza? Nazzalna dhikra, menene azzikr kalma? To haka dai za a zo a yi. Sannan malaman tajawidi su shigo ce eh, to inna aina ana jin nunun mushaddada na ana, sannan a ce kuma nan ne ga wannan alif alif kaza ne. Haka za a je a yi magana, inna nazzalna dhikra da sauransu. Za ce kada ka ce dhikra kai kafin wasali kasa, ko kakka ce kaza, kakka ce kaza. To haka dai za a zo malaman tajwidi so su yi bayani, malaman abiya, malaman balaga, kowa ya shigo cikin ayin ga guda, malaman tafsiri su zo su zuba, sannan a dibi kimar da a ciki. To da menene an ka kare Qur'ani kowace aya ɗaya, sannan a gami ake kimar da a ciki. To kowane Qur'ani, kowace aya tana da tata hikima. Daga cikin hikimar da Allah ya sanya cikin tsara Qur'ani, a da Qur'ani na cikin kirazan sahabbai. Haka an ka kama saukar da Qur'ani ba rubuce ba, amma sun ka haddace. Cikin shekaru wajen 23 an kai Qur'ani na sauka, wata aya cikin dare, wata da saye, wata cikin bazara, wata cikin ɗari, wata annabi na kwana, wata yana walke, wata rai yana gida, wata rai wurin jihadi. Haka an kai, amma wallahi babu aya guda da tabbace musu, babu aya guda. Allah ka ji kan mujaddidi cikin Ihya'us Sunna, sai da ya zuba mu matsalar ga gaba ɗaya, hatta lan yattabi minhu harfun, ko harafi guda bai bace masa sabon manzon Allah ba, ƙwara ɗaya. Sannan an kaso bayan wafatin manzon Allah, da Allah ya sako su samu albarka abin, kuma haka nan ya zama sababi da shigo wasu cikin waɗanda Allah ya kaddara da ya tsare Qur'ani, sai ba Umar ɗan Khattabu tunane na a tattara Qur'ani wuri guda. An ka to an ka tattara shi wuri guda. Bayan haka kuma Allah ya koma shigowa da wani abu, an ka samu ƙira'atus saba, malaman ƙura'u, da ka karanta Qur'ani a ce wannan Hafsu ce, wannan Warshi ce. Duk abin da ka zo ka karanta ce wannan Warshi ce, wannan Hafsu ce, wannan Kisa'i ce, wannan Susi ce. Duk yadda za ka karanta inna siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim, duk wanda karanta idza ja'a nasrullahi, ko mi ka karanta qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas, ko mi kai za ce wannan qira'a Kisa'i ce, wannan Warshi ce, wannan Hafsu ce, ko mi ka tai wadduha wadduha wadduha, ko mi ka tai wannan taqlili kai, wannan imala al-kubra kai, ko mi za a ce wannan qira'awar, kuma wannan in an bi har zuwa ga Rasulullah, kuma haka Allah ya sauka sai unzila alqur'anu ala sab'ati ahrufin, lugar Larabawa bakwai an sauka da Qur'ani aka haka. Kuma har yanzu babu qira'a guda da an kamance wadda take da farkon Qur'ani a ƙarshen ta. Kuma da ka shiga cikin wata qira'a kai ko yanzu ana ce a'a, ka yi ta cikin wanka, ka dawo cikin wanka. Da tuba da Qur'ani Allah ya tsara abi ne. Mutane guda masu ɓata sabon manzon Allah su ɗai sun ga ce a Ƙur'ani bai cika ba, la'anatullahi alaihi. Sai shi ka a'a, akwai kaza, akwai kaza, mun nan ba abin kula, kwacce Ƙur'ani bai cika ba ya kafirta, dan yayi musu ayan nan da Allah ce zai tsara abi ne. Saboda haka ina ganin muna da tambayoyi da yawa ko? To za mu ɗan takaita saboda mu samu karanta tambaya ko kaɗan, dan tambayoyin sun yi mana yawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, tambaya na farko yana tambaya da Allah malam, ko yana halarta a bi mutum da ake zargi da maita sallah?
Wannan yana tambaya ana yin bin maye sallah. To shi dai maye ba mu san abin da za mu ce ma maye ba. Ana cewa kan mutum ya kai, ana cewa kaza. To amma dai abin da za mu aiki da shi, abin da muke jin ana faɗa cewa mai ta ɗauko ta aike yi sihiri ce. To shi kuma duk sihirin da za a je a haɗa da aljannu, a ɗauko shi a yi surkulle a haɗa da kaza, to addinin Musulunci ya haɗa shi. Kuma sihiri kafirci ne. Saboda duk wanda an ka san maye ne na hakika, to ya ɗauko irin waɗannan maita na sirce-sirce da abubuwan su dabar, to ba a biya ta sallah. Kuma ai takatsantsan su kuma su ba mai tata ba. Akwai kandu, akwai kandu irin wanda da yayi magana Ya ga abu bai ce masha Allah ba, abin nan na iya samun wani. Shi kuma wannan Allah zai kan halicci wasu haka nan, wasu kuma bayan Allah na da sun yi magana abin nan ba zai bar mutum ba. Don haka duk wanda amma ya duk wanda ɗan sihiri ko wanda ke wani siddabaru ba za a bi shi sallah ba.
Tambaya na gaba yana tambaya akan mutumin da yana cikin sallah sai aka yi mishi sallama kuma sai ya amsa. Mene hukuncin sallarsa?
Ba a amsa sallama cikin sallah, sallah mutum na lalacewa. Manzon Allah ɗaya aka ansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Magana ce, ba a magana cikin sallah.
Tambaya na gaba yana tambaya, ana gafarta malam, don Allah ko ana yin iƙama a cikin sallar nafila?
Ba a wa sallar nafila iqama, ba sai an yi ba. Da kayi niyya Allahu akbar ta yi, ba sai kayi nafila ba, ba sai kayi iqama ba, ko da ku shafa'i da wutiri ne.
Tambaya na gaba kuma yana tambaya ne akan menene hukuncin ɗan kasuwar da ke fidda zakka sai ya ce bai ba kowa sai masu sayan kayan shi. Menene hukuncin zakka?
Dan kasuwar da fidda zakka ce bai ba kowa sai masu sayan kaya ne, babu zakka ta ba ta yi ba. Ba nasu na ba. Allah ya faɗi waɗanda aka ba da waɗanda da ke ce ta da waɗanda a kusa da ma masu sayan kaya an ka cewa ba. Ka mutanen gare na cutuwar talakawa. Ya kama ciniki kenan ko? Na'am. Na'am. A sai a ba Waziri Sharfai ya mana addu'a. Alhamdulillah.
Sallu ala nabiyil karim. Ko ba ta kawo ƙara gaba. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wal mamat. Hazihi hadiyatuna ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, don asma'ikal husna, don sifatikal ula. Allah, don annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don shuhada Uhudin, don shuhada Badarin, don ahli bai'atir Ridwan, don jami'us sahabati, don tabi'in, don tabi'ut tabi'in, don ulama'i sunnati. Allah, don abin da ka wa albarka sama da ƙasa, Allah mun yi tawassuli da alfarmarsu, albarkarsu. Abin da aka karanta daidai cikin littafin ga naka, Allah ka ba mu lada. Abin da kure abu ciki, Allah ka gafarta mana. Abin da mu gane ciki, Allah ka yi mana buɗi na daga gare ka. Allah ka saka mallam da alkhairi, ka ƙara mana albarka. Allah, don girma alƙur'ani ga naka da sirrin da ka sa ciki, Allah, wanda muka hallara wurin ga da duk inda aka je, babba da ƙarami, namiji da mace, Allah ka san bukatocin mu jumla tafsili, Allah ka biya muna. Wanda ya ƙulla sharri ka badala mai zuwa ga alkhairi. Wanda mun ka taro ga Allah ka tara mu darus salami. Allah ka gafarta muna, ka gafarta mahaihin mu, ka gafarta ma zuriyar mu da ƴan uwan mu da masoyan mu da maƙwabtan mu da jama'a musulmi. Min ladun Adama ila min haza, ka ga musu rahamarka. Wanda cikin ni'imarka Allah ka ƙara musu, wanda cikin ka rangwanta musu, ka ba mu jinkiri mai albarka. Marasa lafiya musulmi birni da ƙauye, gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya ƙara mu zuwa gare ka, mu da ta musulmi ka ƙara mu taimako zuwa ga addininka. Wanda cikin halin matsa kure mu don girman Alƙur'ani. Allah ka shirye shi mu, ka tuba shi mu, ka ba mu istiqama da hidayatul khatimati. Allah, zuriyoyin da ka ba mu, Allah ka musu albarka. Allah ka tsare musu daga talabi addinin duniya don harma Alƙur'ani da na musulmi gaba ɗaya. Don girman Alƙur'ani da sirrin da ka sa ciki, Allah ka ƙara mu Shehu na Usmanu karama barzahu da ƙane ne Mallam Abdullahi da Muhammadu Bello da zuriyoyinsu da alayensu da muhajirin lansaru, don sun ka ce ma ajibu da'i Allah, sun karɓa kira ga addinin Allah. Allah ka ƙara musu karama barzahu, Allah ka tara mu da su darus salam, Allah ka mana cikin samun haka nan. Al'amarin ga nashi Allah ka sadar shi da Imam Mahdi. Allah ka taimaki a'immatul Islam kafatanin su. Allah ka taimaki sarkin musulmi ga abin da ka taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da bai taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taimakon jama'a musulmi da addinin musulunci, Allah ka taimaka shi gare shi. Allah ka taimaki mataimaka ne don girman Alƙur'ani da sirrin ka da ka sa ciki. Allah, don girman Alƙur'ani ga naka, Allah muna ƙara godiya gare ka ga wannan zaɓi da kai zuwa gare mu.
Allah ka sa ya zama rahama gare mu ga addinin mu da duniyar mu don albarkacin Alƙur'ani. Allah kada ka sake su ga dubarar kansu. Allah ka jagorance su. Allah kada ka bar dubarar kawunan su. Allah ka jagorance su ga abin da ka zama na alkhairi dinan wa duniya don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka san halin da jihar ta mu take ciki da ƙasar mu. Allah ka zama da ƙasar mu lahiya, ka zama da jihar mu lahiya don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, duk abin da ka kawo gyara da taimako ga addinin ka da duniyar ga tamu da jihar mu, Allah ka sada su da shi don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sada su da shi don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka bar dubarar kansu don girman Alƙur'ani. Allah ka ji jin kanka rahama ka gare mu da su, kai musu kariya, kai muna kawo jama'a musulmi don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mu Mallam Umar dan Mai Shiya. Allah ka amshi shahada te. Allah ka amshi shahada Mallam Umar dan Mai Shiya. Allah ka sa kabari ne, ka kamsa kabari ne, ka sa kabari ne ya zan fadama daga cikin fadamun aljanna. Allah, zuriyar dabbari ta mu tashi, Allah kai musu albarka. Allah ka gafarta mu alƙali Umaru, Allah ka gafarta mishi. Allah ka ji kaina rahama. Allah ka sa kabari ne, ka kamsa kabari ne, ka sa kabari ne ya zan fadama daga cikin fadamun aljanna. Allah ka gafarta mu sarkin mallamai Buhari Sirda. Allah ka ji kaina da rahama. Allah ka sa kabari ne, ka kamsa kabari ne, ka sa kabari ne ya zan fadama daga cikin fadamun aljanna. Allah ka gafarta mu Abubakar Karki. Allah ka sa kabari ne, ka kamsa kabari ne, ka sa kabari ne ya zan fadama daga cikin fadamun aljanna. Allah, dukkanin bayinka da ka amsa cikin wannan da'awa, Allah ko duk ƙananan su da manyan su, Allah ka ji kansu da rahamarka. Allah ka sa kaburukan su da namu da na musulmi da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، بجاه محمد النبي الرحمة صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا مؤمنين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أعز راية الإيمان والسنة والطاعة فوق العرش، وامح الكفر والبدع والشيعة والعصيان وأنهم يا رب العالمين. اللهم إنك أنت أعلم ما بيننا وبين أعدائنا، أعدائك أعداء الدين الشيعة وأعوانهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يؤذونك. اللهم من أرادنا بسوء أو شوش علينا فأصلح حاله وتب عليه. وإن سبق في سابق علمك أنك لا تصلح حاله فاجعل هلاكه في رأيه ودر كيده في نحره وأعذنا شره وشر تدبيره وانتقمه انتقاما عاجلا يردعه ويردع أمثاله، إنك على كل شيء قدير. اللهم اسلب بشديد مهالك من سلبنا، وغلب بعظيم سلطانك من يريد غلبنا، ودمر عليه الركن من على ذلنا، ومزق بقوي بطشك من فلنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا في كلنا واجعلنا أرحم الراحمين. الله حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواقي. يا رب نجنا من الوباء والطاعون والطاعون والبلاء. يا رافع السماء بلا عمد على العباد. يا ربنا يا سامع الدعاء أنزل لنا العفو من السماء. اللهم اقض حوائجنا وحوائج جميع ما أوصانا بالدعاء من المسلمين والمسلمات بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عند خروجنا من الدنيا آخر كلمة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله قط ولم يولد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ƙara salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.